Tofa bayan an gama cece-kuce tsakanin Abba da kuma Kilishi, a lokacin da mai martaba ya kira babban likita domin ya zo ya duba lafiyar Abba. Inda muka ga a nan Abba yana cewa a rabu da shi, shi gaskiya lafiyar salau. A nan dai mun ga inda ran sarki ya ɓaci, inda yake cewa Abba ba na son haka, baka da lafiya, ka je a duba ka. A halin yanzu dai Abba yana nan dai a wajen manya-manyan likitoci, inda aka ce Abba ya kamata ya samu hutu, sannan kuma Abba yana da buƙatar ya yi bacci sosai. Kana idan ya tashi daga bacci, a ba shi abinci sosai ya ci, sannan kuma ya je ya watsa ruwa. Hakan ne zai ba shi ƙarfi a jikin shi, kana kuma ya dawo hayyacin shi. Amma yanzu Abba baya hayyacinsa. Ku dai ku ƙara gyara zama domin jin cikakken abin da muka zo da shi. Sannan idan wannan ne farkon zuwa ku, ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Hakan shi zai ba mu goyon bayar da amanan kawo wasu muhimman rahotannin.
Bayan an kai Abba
Inda muka ga mahaifin Sumayya, wato Malam Rabe, ya je asibitin domin ya je ya duba lafiya Abba. A nan dai sai ga shaka haɗu tsakanin Alhaji Rabe, wato mahaifin Sumayya, da kuma Kilishi da Amira a asibiti. Inda muka ga Kilishi na mai wani kallon kallo, inda Kilishi a zuciyarta ke faɗin wasu maganganu wanda inda ce ta faɗe su a fili, da wannan maganganun ba za su yi daɗi ba. Wannan kenan. Bayan an dawo gida, inda muka ga Jamila ta samu Kilishi a falo da ake a zazzaune, inda a falon ya ƙunshi har da su Hajiya da kuma su Fulani. A nan dai Jamila sai ta fara wasu maganganu, inda a Jamila ke cewa wallahi Anty Kilishi an ji kunya. Duk abin da ya faru Anty Kilishi, duk wannan abin da ya faru laifinki ne Anty Kilishi. Wallahi inda a ce Anty Kilishi baki so hakan ba tun farko, da hakan ba zai taɓa faruwa ba. Amma yanzu duba, kin sa aure ya mutu Anty Kilishi, sannan kuma kin sa an ɗaure. A nan dai ran Kilishi ya ɓaci sosai ba kaɗan ba, inda Kilishi ke cewa Jamila, tsabar rashin kunya, ni kike cewa haka? Ni kike faɗa wayannan maganganun? A nan Hajiya ke cewa ya isa haka Kilishi, Jamila bannan wajen, fita daga ɗakin nan Jamila. A nan dai Hajiya ta haɗa har da Jamila ta ce ta fita daga ɗakin. Inda muka ga ran Kilishi ya ɓaci sosai sakamakon abin da Jamila ta zo ta dinga faffaɗa mata. Wannan kenan. To mai saurari, muna ƙara cewa idan wannan ne farkon zuwan ku, ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawa. Hakan ne shi zai ba mu goyon bayan kawo wasu muhimman rahotannin. Sai ku biyo mu a shirye-shiryenmu domin jin wasu rahotannin.